Ni ban na kalli gidanmu na gamu a cike za mu fi 100 muna tare, na ɗauka duk mu 'ya'yansa ne, ashe ba mu fi mu 20 ba ma kwata-kwata.
Na'am.
Yawanci saura suka rasu muka zama saura ko mu 17 ne yanzu ma. Cikin yadda Allah, amma na tashi cikin gidanmu cikin jama'a, mai son jama'a ne, mai son ciyarwa ne, mai son badawa ne, ko me ya samo a duniya zai iya baka shi. To abinda na sani kan mahaifina kenan.
Na'am. To ko a lokacin da yake raye kila kin ga yadda kila yake gudanar da aiki na irin sana'ar shi ta waƙa da yadda ake yin ta kila ko a nan Sabon Layi a ce ga yadda za a yi ta ko wani abu makamanta haka?
A gaskiya ban taɓa gani ba, ba zan karya ba.
Na'am.
Za dai su fita su tafi gurin da tafi gurin sana'a, amma ban taɓa ganin sa da aka zauna a shirya ko za a je wani abu a shirya a nan cikin gida ba, gaskiya ban taɓa gani ba. A ban san ko wani ya taɓa gani ba cikin mu, amma ni dai ban taɓa gani ba.
Na'am. To a Alhaji Mamman Shata mutum ne da yake sha'awar farauta da shiga daji, ko kin riske shi da irin waɗannan abubuwan ko lokacin ya daina shiga?
A ƙwarai da gaske, don an shi shiga da mahaifiyata ma. Kwarai da gaske, son yana kama da ba mu ci ba na mutum ne kawai ba mu ci ba da na kare. Abinda Allah ya haramta a ci shine ba mu ci ba, amma duk wani abu da Allah ya haramta a ci mun ci shi.
Na'am. Kuma yakan farauto ya zo da shi nan gida misali, to a nan Hunto kika zauna ko a nan Kaduna?
A Funtuwa aka haife ni, a Funtuwa muka tashi. Shi family man ne ai, zaka ga 'ya'yan shi da jikokin shi dukkan muna gida tare da iyayenmu, kowa da ga yanan da mahaifiyarsa, kuma duka ba mu san 'yan ubanci ba.
Na'am.
In ka yi dai kai ka kai da kanka wannan, amma ba mu san
Ko a ce kila da wani da wani ɗaki ɗaya suke ko kaza kaza ko wani da kaza ba, irin wannan bai tasiri kenan.
A'a, mu mun tashi ma da soyayyar ɗan uba. Zaka ga uwa ɗaya uba ɗaya ma ba a je kusa da juna ba, amma wanda muke uba ɗaya ma mun fi kusantar junanmu.
Na'am. A cikin mutanen Shata akwai irin su Hajiya Rabin Mato, an ce akwai wasu ƴan uwanki waɗanda suka zauna a wurinta. A kin iya tuna waɗanda suka zauna a wurin Hajiya Rabin Mato a Kano?
Eh, yaya ta ce barista Jamila. Wacce ba ta Jamila ce, Jamila barista ba.
Ita an ce kamar tana Port Harcourt ne ko tana ina ne ita yanzu haka, ko tana tare da EFCC ne?
Ba ta Port Harcourt, tana Abuja, tana aiki a EFCC.
Na'am, ita barista Jamila kenan.
Eh, ita barista, yes, eh, ba ita ce Hajiya Rabi ta riƙe.
Na'am, Hajiya Rabin Mato kenan.
Eh, sai karatu a hannunta ta tashi kuma ta yi aure, ita ce ta riƙe.
Na'am. To ko a yanzu za ki iya lissafa mana wasu daga cikin 'yan uwan naki misali waɗanda suke nan ko mata ko maza wanda 'ya'ya ne ga Alhaji Mamman Shata? Na dai san akwai shi Magaji Lawai da kuma shi Sanusi Khalifa, a wanda kamar za a iya cewa kamar ya gaji Alhaji Mamman Shata a yanzu.
Eh, su biyu ne a suka gaje shi, da Magaji babban yayanmu da Sanusi.
Na'am.
Shi Sanusi ɗakin su su biyu ne, akwai Muntari.
Na'am.
Shi kuma Magaji ɗakin su su huɗu ne, biyu suka rasu, saura shi da Ramatu.
Na'am.
Mu kuma ɗakin mu uku ne.
Na'am. To na'am. Hajiya Bilkisu Mamman Shata, Alhaji Mamman Shata ya rasu a jihar Kano a asibitin Murtala, wanda daga nan kuma aka wuce da shi a Daura inda aka yi mai sutura, kuma inda ya bar wasici cewa a rufe shi can kusa ga mai gidan shi wato sarkin Daura. An taba zuwa da ku Daura ne ko kun taba kai ziyara ne ko ya kuke kallon Daura yadda Shata ke ƙaunar a Sarki Bashar?
Ai maganar an taɓa zuwa da mu ma bata tashi ba, ai Daura gidanmu ne. Daura nan ne second home ɗinmu in kana jin
Gida na biyu kenan gare ku.
Gidan ƙwarai da gaske, inda ake gidanku na biyu to Daura ne gidanmu, gidan kakanmu kenan, gidan sarkin Daura. Allah ya ji ƙanshi. Allah ya mutu a gaba ɗayan su. To Daura gidanmu ne ai. Gidanmu ne da saboda ko da yaushe mahaifinmu na Daura. Kuma bai tafiya shi kaɗai, ka san shi mutumin iyali ne. Baya tafiya shi kai, zai tafi da mu duka, duk kowa yana ya taɓa zuwa Daura. Ba Daura ba, har Musawa muna zuwa wata uku uku da iyayenmu. A je a zauna a yi wata uku. Family man ne shi mahaifinmu. Mai son ƴaƴansa ne, mai son jama'a ne, mai son a cika gidan shi ne, a ci abinci, ba marowaci ba ne. In ka ga ɗan shi ya ruwa to can wani guri ya samo ta. Shi mai alkhairi ne, shi mai ba jama'a abu ne. Ko dawowa ya za ka ga an cika, an cika abin da ya samu a hannun shi zai ba da. Kuma mun gada, alhamdulillah, mun yi gado. Sai godiya.
To Hajiya Bilkisu Mamman Shata, menene yanzu ba za ki taɓa mantawa da shi dangane da shi mahaifinku ba, Alhaji Mamman Shata, ganin cewa ga shahararsa da kuma ɗaukakarsa da kuma yadda ya gagara a fagen sana'arsa?
Eh, to abin da ba zan manta da shi ba, mahaifinmu, kamar yadda nake gaya maka, mai riƙon gida ne.
Na'am. Na'am. Hajiya Bilkisu, muna tare da ke. Hello, Hajiya Bilkisu Mamman Shata. To, ina ga za mu sake dawa da Hajiya Bilkisu, amma bari mu bi ita wannan waƙa da take bisa inji.
Zana mai ɗaki da Musa.
Hello, salamu alaikum. To ina ga kila mun samu a layin Hajiya ya daidaita yanzu. Hajiya, kina ji na?
Eh, ina jin ka, ina jin ka.
To a yadda a cikin waƙoƙin da mahaifinku ya, akwai wacce take burge ki, misali ke a matsayin ki na wanda kuke gindin maganin a daga mahaifinku ta fito kai tsaye, akwai wacce ke kika ji ta fi burge ki a cikin waƙoƙinsa?
Ba wai burge ni take yi ba ma, akwai waɗanda in na ji su ma hankali na yakan tashi, kuma na kai mu kuka, kamar yanzu ka sani kuka, za mu tsaya daga nan. Allah ya ji kanshi, ya mishi rahama, ya gafarce shi. Na gode.
To mun gode, Hajiya Bilkisu. To muna fata muna ba da haƙuri a wannan tattaunawa, gashi a ta samu a tayar da wani abu wanda a har ya sa ita Hajiya Bilkisu Mamman Shata a kuka. To muna fata Allah ya gafarta mu Alhaji Mamman Shata, ya ba da haƙuri. Insha Allah wani lokaci da daban za mu shigo da Hajiya Bilkisu kai tsaye dai, ba za mu gajiya ba, za mu shigo da ita kai tsaye, wanda yanzu gashi ta fashe da kuka. To muna godiya ga Alhaji Aminu Aboki da ya sa damu da ita Hajiya Bilkisu Mamman Shata, sai kuma Usaini Dogo Mai Goro Sarkin Yaƙi, ba mu samu i da gaisuwar ka ba. A Hajiya Bilkis ta fashe da kuka, ta tuna marigayi Alhaji Mamman Shata. Muna fata Allah ya gafarta mishi.
Jikan Abdu.